Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Alhamdulillah wa shukran, alhamdulillah wa shukran. Yau wato inda muke so mu yi bayani a kai shine bishiya na kaɗanya, kaɗanya wanda ake cire man kaɗanya a ciki, wanda ake ce mishi kwakwan manja, kaɗanya. Zan zo in yi bayani akan kwakwan manja, sannan zan zo in yi bayani akan bishiya asalin kaɗanya, sai in yi bayani akan sassaƙin shi da jijiyan shi da kuma 'ya'yansa da kuma kaucin shi. Kaucin shi biyu ne, kauci namiji da kauci na mace. Na macen shi ne yake 'ya'ya ƙanana ƙanana, namijin baya 'ya'ya ƙanana. Sannan idan ka sassake jikin shi yana da farin ruwa yana fitowa. Da muna yara har muna ci kamar cingam. Shi ma zan zo in yi bayani a kai in Allah ya yarda. Bayan wannan bidiyo na musamman zan zo in yi saboda na farin jini da na kwarjini da na ɗaukaka, da idan an ɗaure ka abin da za ka yi ka kunce, ko kuma in ka ɗaure kanka yaya za ka yi ka warware. Ai mutum kana ɗaure kanka, kai da kanka kana ɗaure kanka. Misali, al'ada ya zo mace matanka, to al'adan ya zo ya yanke, ashe bai ƙare ba zai iya sake dawowa. Sai wani abu ya zo ya shiga tsakaninka da shi, al'adan ya sake dawowa a kan wannan abun ka zo ka dakatar, za ka jira a al'adan ya ƙare ai, ka ɗaure kanka. Shi yake sa mutane da yawa rashin ƙarfi. To abun da za ka yi idan ka ga rashin ƙarfi yana damun ka sosai. Mata ma suna yi, suna yi wa mijinsu masu kishiya, suna yi wa mijinsu. Ka san me suke yi? Ku yi haƙuri fa. Saboda kowane magana da hanyar shi ne. Suna neman kan damo ne. Ka san harshen damo guda biyu ne, ɗanye, sai su zare harshen. In suka zare harshen sai su cire gashin kansu. Harshe guda biyu wanda yake a ware ɗin shi suke haɗawa. Sai su ga uzurinsu, sai su ɗaure harshen su haɗa harshen. Ba sun ɗaure ba, sai su mayar da harshen a cikin kan, sai su ɗaure. Ba an ɗaure gaba ɗaya an gama ba, ba an ɗaure ba an ɗaure kan harshen gaba ɗaya an gama, sai su sake ɗaure bakin, sai su nemi kwalba, su saka kan a ciki, sai su rufe bakin kwalban, sai su tona rami su binne. Mai gida ka shiga uku. Wallahi. In ka je can ba zai yiwu ba. In ka je waje ma ba zai yiwu ba. Sai wurin ta kawai. Kwalban yana wajen. In ka zo wajen ta normal, to wannan ba kyau. To idan an maka wannan, da me za ka yi ka warware? Maganin shi zan zo in bayar yanzu. Kashin kura za ka nema. Ka san kashin kura wannan fari yake zama. Idan kura ya kashi yanzu, an juma in ka zo za ka ga ya zama fari sol. Saboda me yasa? Binne kashin kura bala'i ne. Kura da kanshi idan ya yi kashi baya so mutum ya binne, shi ma baya binnewa. Ka san me yasa? Idan kura ya binne kashin shi, abincin bakin shi da zai ci ma bare samu. Tsaban kashin kura bala'i ne. Me yasa? Kaga kura yana cin mayu, yana cin shaiɗanu, yana cin iska. Kura yana ci, zaki yana ci. Haka zalika kura babu namiji da na mace. Namiji yana haifuwa, na mace yana haifuwa. Kura yana dariya kamar mutum. Sannan kura yana tafi, inda ɗan adam suke tafi haka suna yi. Kura yana kuka kala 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 30 in ya ga dama duka yana yi. Kuka kala 30 in ya ga dama. Kukan shanu, kukan rago, kukan akuya, kai hatta kukan tsuntsu sun iya. Kura bai da kyau. To kashin kura za ka nema, za ka gan shi fari, sai ka saka kasko. Za ka cire kayanka ne sai ka sa jallabiya sai ka tsaya a kai. Hayaƙin ya tashi a jikinka, yana tashi a jikinka, hayaƙin ya ishe ka, ka bari. Wannan aikin kan ya ɓaci. In aka sake yi irin shi ma ba zai yi ba. Mu je a kan na kunkuru.
Suna yi na kunkuru ma. Za su nema tukunya na laka ne. Kai jama'a. Za su nema tukunya na laka ne. Ƙirjin kunkurun za su rubuta Wadudu. Wawun ɗin za su buɗe. Danun ɗin za su buɗe. Sai su sa misali sunan gaban a cikin danun ɗin. Sai su sa asalin sunanka a cikin wawun ɗin. So ɗaya Wadudu ɗaya. To kunkuru kaga in ka zo taɓa shi yana shigar da kanshi da ƙafafuwan ne. To idan suka zo ɗauka kunkurun ba ya shigar da kanshi da ƙafafuwan ba, sai su ɗauki ƙirjin kunkurun za su ɗauka sai su ajiye a cikin tukunyan lakan. Sai su nemo toka, toka na murhu ɗaya ɗayan nan su cika tukunyan da shi. Idan sun cika tukunyan da shi, za su nema wani wuri haka keɓaɓɓe sai su tona sai su binne. Kunkurun yana ciki, an riga an rubuta abun da aka rubuta, tukunyan lakan an riga an binne. Daga baya kunkurun zai zo ya mutu. To idan kunkurun ya zo ya mutu shine problem ɗin. Ba zai taɓa yiwuwa ba ma. A wajenta ba zai yiwu ba, a wajen kishiyan ma ba zai yiwu ba. Bari in gaya maka abin da za ka yi ka warware. Ai mugun aiki, mugun aiki, babu mugun aikin da bai da makari. Mu je zuwa. Ka san me za ka nemo? Kan jaba. Ko kuma mu bar kan jaba. Ka nemo wannan ƙaton ɓeran nan. Ɓera ƙaton nan. Wanda za ka gan shi namiji da na mace su suke bin juna. Kowane ɓera su suka fi girma. Na ɗan manta sunan, abun da ke kaina da yawa ne. Wannan ɓeran ƙafafuwansa guda huɗu za ka nemo namiji. Sai ka daka ƙafafuwan. In ka daka ya sun yi laushi sai ka haɗa da zuma ka kwaɓa. Idan ka kwaɓa, in dare ya yi za ka zo ka yi bacci sai ka shafa a jikinka, ka gane ai. To za ka yi kwana 3 a jere. Kar ka yi kusanta. No. Kwana 3 za ka sha. Ina kiran shi gafiya. Ƙafafuwan gafiya guda huɗu. In ba ka samu ba ka nema ƙafafuwan bushiya guda huɗu ka daka. Na bushiyan kam bai zai kai ma kwana 3 ba zai miƙe. In ya tashi ya tashi. To ka gani? Bara ka je ka yi wa Hajiyan faɗa ba, ka warke, kai ma ka san abin da za ka yi. Rayuwa wannan ba tabbas. Banyas, Abuja. Gaisuwa. Kwana biyu. Ai mun kama ɗan iskan. Na kama shi wanda yake amfani da sunanka. Yana amfani da sunanka, yana cin kuɗin mutane. Yana amfani da ni, yana cin kuɗin mutane. Yau Allah ya kama shi. Yana Abuja. Dalilin da zai kai ni Abuja kenan. In na je Abuja za mu haɗu da kai, sauran bayani za mu yi shi. Zan tsayar da shi a gabanka duniya su gan shi. Ya ci kuɗi da yawa. Shi ne ni na gaya, na gaya ai. Idan na tashi neman ka, mai gida, ko da ka shiga ƙarƙashin underground ne, wallahi ina da mazan da za su kwakulo ka. Allah ne ya bani su. Alhamdulillahi wa shukran. Billahi lazi illa huwa, idan na ce su cinye shi nama ɗanye kar jinin shi ya ɗiga a ƙasa, wallahi zan samu, ina da wa'annan mazan za su yi. Saboda sun ba da rayuwansu wa Allah fi sabilillahi wani. Saboda me yasa? Ƙauna ta kai ƙauna. Ni ma ban san me ya jawo wannan ƙaunan ba. Illa Ubangiji shi ya sani. Ka gani? To, idan ka ƙi mutum wani zai so shi. In ka so wani, in ka so mutum wani zai ƙi shi. Haka rayuwan yake. Amma kar mu zamo mayaudara, maciya amana. Wallahi akwai wani mutum maciya amana wanda ɗan iska ne. Dalilin shi ya sa na tsani uniform ma gaba ɗaya. Saboda yana karkashi na, Banyas ka san shi sarai. Dama tun farko ka yi mishi kashedi. Kai Banyas ka yi mishi kashedi. To ni ina da tausayi. Ashe shege ne. Za ka ci ubanka. Wallahi za ka ci ubanka. Sauran kai. Wallahi za ka ci ubanka. Billahi lazi za ka ci ubanka. Banyas dama ka faɗa. Ka yi faɗa sosai. Ni ne ina da tausayi. Ashe wa'annan ba abun tausayi ba ne. Ka aikata su kawai. Gaskiyanka ne Banyas.